Littafin Big Uncle kashi na 26. No Aunty Mimi, there is a mistake in this statement of your. Miƙewa yayi yana kallon ta ido cikin ido, kana ya ce, "This child is mine, it is not cikin shege." "What, Aunty Mimi?" Ya faɗa da ƙarfi a kuma mugun rikice. "Yes, of course is mine," ya ƙara maimaitawa babu ko ɗar a ransa. Ai bai rufe baki ba ka ji Abu ya ce, "Tas tas." Aunty Mimi ta ɗauke shi da maruka har biyu tana huci. Ido duk su Yusuf suka zaro suna toshe bakinsu da tafukan hannunsu. Lallai yau ta ɗauko da zafi tunda har Aunty Mimi ta iya dukan Jabir. Kafin ta shiga nuna shi da yatsa tana cewa, Allah sarki, wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai. Tana cewa, "Ni za ka gaya wa maganar banza Jabir? ‘Yarka za ka ce min wai cikin jikinta naka ne? Ka fara shaye-shaye ne ko me? Ni za ka raina ma hankali Jabir? Ko kuwa sake fuska da nake yi shine ya baka damar gaya min son ranka? To bara ka ji in tuna ma idan ka manta, Ikilas ‘yar Bilkisu ce, yayarka Bilkisu ‘yar Abi ɗinmu, da mahaifin Bilkisu da mahaifinmu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kana Bilkisu ta nuna ma so da ko kanta bata nuna wa shi ba. Duk abin da Bilkisu take yi Jabir ne. Ina ta fito Jabir, ina za ta je Jabir? Shi ne yanzu za a yi wa ‘yarta da ta haifa ƙazafin ciki? Kai ko ka kalli tsabar idona ka ce min cikin Jabir, cikinta, cikinka ne a jikinta Jabir? To wallahi idan ma kana mafarki ne, ka yi gaggawan tashi domin ba a taɓa wannan ƙazantar a cikin ahalinmu ba, kuma wallahi a kanka ba za a taɓa yin shi ba, ka ji na gaya maka." Ta ƙara zancen tana huci kamar wata kububuwa. "Please Aunty Mimi, don Allah a bar wannan zancen yanzu domin ba zancen nan wurin ba ne, please. Ku bari mu koma gida, ko ma menene a can za mu tattauna shi don Allah." "Ka yi min shiru Yusuf, wallahi ko na saɓa ma kamanni shi ɗin domin rainin hankalinku ya fara yawa." Ta faɗa cikin takaici kafin ta juya gun Dr. John ta ce, "Dokta, ban yarda da wannan binciken naka ba domin ni ‘yata ba ta taɓa sanin wani ɗa namiji ba, sabida haka ina buƙatar a yi mata bincike, ina so a yi mata general check-up domin a san a inda matsalar take. That is all." "Ok, sai dai fa duk inda za ki kai ta a duniya a yi binciken, amsa ɗaya za ta baki, madam." Wata muguwar tsawa ta daka wa Dr. John cikin faɗa tamkar wata zararriya za ta ƙara magana kenan ta ji Abi na faɗar, "Ke Karima, lafiya kuwa? Me haka kike yi a cikin ƙannenki?" Ya tambaya babu alamar wasa a fuskan shi. Da sauri muryan Abi aiko ta gansa tsaye shi da Chief Minister da Abban Ikilas suna kallonta. Kanta ta duƙar ƙasa ta ce, "Ba komai Abi." Koma mene a ajiye wannan magana a yanzu domin kuwa saƙo ya zo daga Ingila akan cewar sun samu wanda suke da hannu a cikin wannan aika-aikan. Da buƙatar Jabir ya je can ɗin, sabida haka duka za mu je Ingila domin mu ji yadda komai zai ƙare. Mu karɓi 'yar mutane da ke hannun hukuma a can ɗin, ka ji ko Jabir? "To Abi," ya amsa zuciyarsa na sauyawa kafin ya kalli Dr. John ya ce, "Doctor, za mu iya tafiya da Abi sai a ci gaba da za mu iya tafiya da baby sai a ci gaba da duba ta a can ɗin ko za ka bi mu ne can please har mu ga yanayin jikin nata?" "Ok, ba damuwa, sai mu je gaba ɗaya." "A'a, babu inda ‘yata za ta je, daga nan sai Najeriya za mu koma, ku tafi kawai." Ba inda za ta je, ba inda zan je sai da matata domin ba zan iya barinta a ko'ina ba." Shi ma ya faɗa a hasale. Da mugun sauri Aunty Mimi ta kalle sa, gabanta na dukan tara-tara ta ce, "Mata fa kace Jabir, Ikilas ɗin ce matarka? Wai yaushe ne ƙwaƙwalwanka ta fara juyawa ne?" "Karima, ban ce a bar wannan maganan ba ne wai? Kar na ƙara jin bakinki a nan wurin, kin ji na gaya miki." "Doctor, a shirya tafiyar, za mu je har kai ɗin."
Ita kuma Allah ya bata lafiya. Amin amin ya Allah, suka amsa a tare kana suka fice daga room ɗin zuciyar kowa babu daɗi. Da yamma misalin ƙarfe 5 jirgin su ya tashi zuwa Ingila. Bayan sun sauka a ƙasar kai tsaye asibiti aka wuce da Ikilas domin har yanzu ba su yadda da yanayin lafiyarta ba. Bayan sun dawo ne ko zama ba su yi ba suka wuce CID office domin su ji abin da ake neman J ɗin. Bayan sun isa ne aka kira Zel domin ya tattauna da J akan firansu shi da Salma. Gaisawa suka yi kana ya yi masa jaje akan abin da ya faru kafin ya kunna mishi kwamfuta ɗin shi inda ya ɗauki duk abin da suka tattauna shi da Salma. Abi na zaune da Chief Minister, Yusuf, FG, Jalal da kuma Jafar, amma banda Anty Mimi tana asibiti, haka ma Abban Ikilas bai zo ba. Hakan kwamfuta ta fara haska musu komai tiryan-tiryan duk abin da Salma ta faɗa har ƙarshe. Wata irin muguwar zabura Jay ya yi cikin ƙunar rai ya ce, "Ina ne kuka ajiye ta please? Me za ka yi mata idan ka san inda aka ajiye ta?" Wallahi zan kashe ta ne da hannuna tunda ita ɗin makirar Allah ce. In banda iskanci da makirci taya mazaje na neman rayuwata sai abokina da kuma wai har da yayata. To Anty Mimi ce za ta kashe ni ko Anty Fido? In banda ta ci uban rainin wayo, wallahi idan yarinyar nan ta yi wasa wallahi billahi na rantse da Assamadu sai na binne ta da ranta. Ya faɗa yana kaiwa tebul ɗin duka a wurin da naushi. Cikin sauri Abi ya riƙe shi amma shi kansa jikin shi ya yi mugun sanyi. Bai yi musu akan zancen Harun ba amma ya ƙaryata zancen yayarsa kuma wacece take nufi domin da akwai gaskiya a kalamanta da ta faɗi sunan ko wacece. Yi haƙuri Jabir, mu bi komai a hankali dan Allah, zauna ka ji. Zama yayi yana wani irin huci amma Yusuf da FG jikinsu ya yi mugun sanyi. Ajiyar zuciya Chief Minister ya sauke kafin ya kalli Zal ya ce, "Yanzu meye mafita akan wannan abin please?" Mafita ɗaya ce yallaɓai, dole ne a nemo mana numban shi Harun ɗin da ta kira sunan shi domin ni na hango gaskiya a cikin kalamanta. Idan Harun ya shigo hannu a nan za mu tantance waye waccan, waye FG, waye Big Boss ɗin. Shi kenan, ku yi aikinku yadda ya dace, muna tare da ku insha Allah, cewar Chief Minister. Da sauri Yusuf ya ce, "Wannan ko shakka babu domin mugu baya da kama kuma wani lokacin an ce makashinka yana tare da kai. Sabida haka muna tare da ku kuma za mu ba ku dukkan goyon bayan da kuke so insha Allah. Ga numban Harun domin dukkanmu abokinmu ne muna da numban sa." Ya ƙara zancen yana bawa Zel wayar, karɓa yayi ya saka numban a kwamfutan shi. Ai kuwa sai ya ga location na nuna mishi Harun ya sauka ƙasar London har hotel ɗin da yake. Murmushi ya yi a fale ya ce, "Yana London yanzu haka, bara na saka a kama shi a can ɗin kar ya kuɓuce mana." Yana gama faɗar hakan ya danna wata number tare da tura musu gajeren text ɗauke da numban Harun. Hakan suka zauna jigum kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Kusan minti 20 sai gashi an turo wa Zel ɗin saƙo. Ko da ya duba suna sanar da shi ne sun kama Harun tare da haɗa video call kai tsaye su da Zel. Ga Harun a ɗaure akan kujera cikin wani irin cikin ɗaki sun haƙa mishi bindigu ta ko'ina. Ganin yadda suka haɗa video call ɗin ne ya sa Zel jonawa ga babbar kwamfutan shi yadda kowa zai iya gani tun daga nesa zai kalli Harun ɗin sosai. Murmushi Zel ya yi kafin ya ce, "Barka Mrs. Harun.
Power off.
Sai ga ka a hannunmu yau. Sorry fa aiki ya biyo ta kanka. Ina fatar ka fahimta domin akwai wasu tambayoyi da nake so na yi ma akan abokinka Jabir Idris Dikko kuma ina fatar za ka ba mu haɗin kai ba sai mun wahalar da juna ba.
Kallon Zail ya yi ido cikin ido kana ya ce, "Ai dama na san hakan za ta faru tunda Salma ta shigo hannunku. Na san dole za ku neme ni, kuma tun kafin ku neme ni ni zan yi shirin kawo muku kaina, domin ni kaina ban tsira daga tarkon Big Boss ba. Bayan dukkanmu ba mu san manufarta ba akan Jabir sai yanzu. Ba ma akan Jabir ba, akan mu duka plan ɗinta yake, sai dai kuma dukkanmu Allah ya tsallakar da mu, shi ya sa na zaɓi fallasa ta ko ita ɗin wace ce, domin duniya ta san da zamanta. Ok, to muna sauraron ka Harun, yanzu ko za ka iya gaya mana wacece Big Boss da kuma abin da ta saka ku ku aikata?" "I, ai ba kowa bace Big Boss face Anty, Anty sai kuma sunan ya saƙale. Ya dai Harun, ko kai ma ka kasa faɗar sunanta ne?" "Wallahi sunan na zuciyata amma bakina ya kasa furtawa, kuma na san ba komai ba ne wannan aikin shu'umancinta ne, sai dai ko na kasa faɗar sunanta ai na san ko ita ɗin wacece, kuma akwai picture ɗinta a wayata." "Ok, ku basa wayarsa sai ya nuna mana." Miƙa mar waya ɗaya daga cikin jami'an ya yi, ya buɗe tare da shiga ma'ajiyar photo, ya kamo hotonta tare da nuna musu. Aka hasko a kan screen ɗin kwamfuta. A zabure FG da Yusuf Jalal Jafar suka haɗa baki wurin faɗar, "What? Innalillahi! Anty Fido?" Wata irin juyowa Jay ya yi yana kallon photo da ya ji suna an kira Anty Fido. Cikin wani irin mugun tashin hankali yake kallon picture ɗin, gabansa na mummunan faɗuwa. "Kun san ta ne?" Cewar Zail. "I mana, antinmu ce wallahi," Jafar ya faɗa a ruɗe domin shi ya kasa gaskata abin. Juyawa Zail ya yi ga Harun ya ce, "Ka tabbatar da abin da kake gaya mana kuwa?" "I, ta ya zan faɗi abin da bani da tabbaci a kan shi?" "Ok, ta ya kake so mu tabbatar da kalamanka kafin mu fara zarginta?" "Wannan ai abu ne mai sauƙi." Tare da kallon su Jafar ya ce, "Jafar, na san dai duka 'yan gidanku duk inda suka je a Najeriya SIM ɗinsu na asali da shi suke aiki ko?" "I," ya ba shi amsa jiki a sanyaye. "Yanzu zan kira Big Boss da SIM ɗinta, na san dai duka kun san muryarta, kana kun san number ta." Kai suka girgiza mishi tare, haka ya sa ya kamo number Big Boss a wayarsa ya juyo da ita duk suka gani, tabbas number Anty Fido ce. Allah sarki, duka duka ni ma naku.